Gama ba sai nan gaba in Allah ya so, kila wa'azi na gaba muka haɗu ya dasa a kai. Yanzu kaɗan kaɗan muke sawa saboda yawan malaman da suka zo mashi. Allah ya saka da alheri. Mai wa'azi na gaba, Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu Kano. Tare da shi akwai alaramma Malam Ɗan Malam Abuja. Malam Ɗan Malam Abuja, bismillah. Malam, gaya man me kake nema.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna sanar da mutane akwai Arba'una Hadis da Kitabu Tauhid wanda Sheikh Jafar Mahmud rahimahullah ya ainihin rubuta. Sannan akwai kaset ɗin nan da ake magana na cewa suwaye da su sha ruwan Alkausara ranar gobe kiyama. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Sheikh Giro Argungu, Dr. Mansur Sokoto. A nemi wannan kaset. Sannan akwai wannan kaset wanda ake kiransa cewa ta'aziyya na ainihin Sheikh Awwal Albani, wanda Sheikh Muhammad Kabiru Haruna ya gabatar da shi. Akwai kuma kaset na Yola, shi ma a nemi wannan kaset, shi ma da a samu ainihin magana. Akwai kuma kaset na wankan gawa, shi ma a neme shi. Akwai addu'o'i ga su ma a neme shi. Wayannan su ma duka da a samu cikakken bayani, Sheikh Giro Argungun ne ya gabatar. Akwai kuma haƙoƙin mata akan mazajensu, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, shi ma wannan kaset a neme shi, da shauran dai wasu kasussuka masu yawa ga suna. Akwai Sautin Sunna da shauran manya-manyan malamanmu, akwai shugaban ƙungiya na ƙasa, duka a wannan kaset da ake kira Dan Adam Butulu.
Na arama, bismillah arama, hau hau hau, ka zana live, don haka ba mu haƙuri muka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
In ba ta yi daɗi za a gyara masa.
يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني، إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi na wannan gari mai albarka, garin Mashi, a cikin wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, da kuma waɗanda suka zo daga garuruwa daban-daban har ma da maƙotanmu, ina jaddada mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Babu ko shakka, daga cikin ayyukan da malamai suke yi da ɗaliban ilimi akwai faɗakarwa da jan kunne daga faɗawa cikin mummunar aƙida. Daga cikin miyagun aƙidu da suka shigo wannan ƙasa tamu, waɗanda aƙida ce baƙuwa, shine aƙidar Shi'a. Dukkanmu mun riga mun san cewa baƙuwar aƙida ce, kuma bayan baƙunta kuma aƙida ce mummuna, baka baƙiƙirin. To so da dama idan aka yi wa'azi aka faɗi kaɗan daga cikin aƙidun waɗannan mutane, sai ka ji sun biyo bayan suna cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. To kullum abin da muke faɗa, idan an yi wa'azi ka ce ƙarya ne, wannan ba kai komai ba, domin yaro ma ƙarami ɗan shekara 5, 6, 7 zai iya cewa ƙarya ne. Shi abu na ilimi aka faɗe shi a ilmance, to in ka tashi sai ka warware shi a ilmance. Ita kuma ƙungiyar Izala ta kafu akan dalili, akan hujja. Ba ƙungiya ba ce mai yin ƙage da sharri da ƙarya ga mutane don ta cimma manufarta. Tana faɗar da abin da yake na daidai. Idan ta tashi tsawatarwa, takan koma kuma ta duba littattafan mutanen da za ta yi magana a kansu don ta yi musu adalci. To abin da nake so in faɗa a wannan ɗan takaitaccen lokaci, daga cikin mummunar aƙidar Shi'a akwai zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba kai karatu ma aka ce sahabi, to ka san ana nufin wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan faɗakarwa muna gina ta ne akan faɗin Allah maɗaukakin sarki: ولتكن منكم أمة.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
A cikin wannan aya Allah maɗaukakin sarki na cewa ولتكن منكم أمة, a samu wasu jama'a daga cikin ku, yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummunan aiki. Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta, su ne waɗanda suka samu rabo ko za su samu rabo ranar tashin alkiyama. To muna gina faɗakarwar mu ne akan wannan, ba wai akan gaba ko kiyayya ba, a'a, akan tausayi, akan jin kai, akan ganin mun gudu tare mun tsira tare. Yan uwa, ga kaɗan daga cikin zagin sahabbai da waɗannan mutane suke yi daga littattafansu. Zan faɗi sunan littafi, zan faɗi sunan malami, zan faɗi juzu'i na littafi, zan kuma faɗi shafi na littafi. Duk wanda yake so ya warware wannan magana, shi ma sai ya yadda na yi, ma'ana ya ce wannan magana da kake tana littafi kaza, ba ta cikin littafin, domin ga dalili kaza da kaza. Ɗaya daga cikin malaman su da ake kira Ni'matullahi Jazairi, cikin littafin sa Al-Anwarun Nu'maniyya, juz'i na 1, shafi na 53, yana cewa: wala ta'jab min hadha al-hadith, fa innahu qad ruwiya fil akhbar al-khassa anna Aba Bakr kana yusalli khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam والصنم معلق في عنقه وسجوده له. Yana cewa kada kai mamaki daga wannan zance, domin ya zo a cikin dalilai, a cikin hadisai keɓantattu, cewa Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, yana sallah a bayan Annabi, amma ba a wuyansa ba komai ba ne, gunki ne ya rataya a wuya.
Kuma sujjadan ma da yake ba Allah yake ba, wannan gunki yake wa. Yanzu yan uwa, wannan ba zagi ba ne, wannan ba cin mutunci ba ne. Me Allah ya faɗa kan Sayyidina Abubakar? Wa sayujannabu hal atqa.
وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Allah madaukakin sarki yana gaya mana, yana cewa wa sayujannabu hal atqa, ita wannan wuta mai kuna wanda ba wanda zai shige ta sai taɓaɓɓe, Allah ce za a nisantar da mai tsoron Allah daga wannan wutar. Sai Allah ya gaya mana sibobin shi: allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ba da dukiyarsa yana neman tsarkaka zuwa ga Allah, ma'ana yana neman Allah ya tsarkake shi. Sannan Allah ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wata ni'ima a wajensa da wani yake nema dan ya saka masa. Ma'ana yana ciyar da dukiyar ne saboda Allah, ba yana yi ba ne dan ya biya wani abin da aka yi masa. Sai Allah ya ce yana ciyar da dukiyar ne illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, yana ciyarwa ne dan neman yardar ubangijinsa maɗaukaki, ubangijinsa Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wala sawfa yarda, kuma da sannu ubangiji zai yarda. Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kanshi da rahma, ya ce da yawa daga cikin malamai sun ce wannan aya ta sauka sun Sayyidina Abubakar, bal ma ya ce wasu sun hakaito ijma'i kan wannan ayoyi Sayyidina Abubakar suke nufi. Yace duk da lafazin ta lafazi ne am, lafazi ne gamamme, amma kuma Sayyidina Abubakar ya shiga cikin ta a ajin farko, domin mutum ne mai karim, mai karamci, mutum ne mai bayarwa, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai takawa. Yace ya ciyar da dukiyarsa wajen taimaka wannan addini, wajen taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kun ji abin da wancan dan shikar yake faɗa akan shi. Ga wata magana ta biyu daga cikin irin maganganunsu daga littattafansu. Malamin su da ake kira Alfaidul Kashani yana faɗa cikin tafsirin sa As-Safi, juz'i na 2, shafi na 344, ya rawaito daga littafin Alkafi daga Albakir, Muhammad Albakir, wanda yake mahaifi ne ga Ja'far Sadiq. Bakir yana cewa anna Aba Bakarin hina ma kana ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil ghari azmara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sahir. Ya kawo riwaya, in ka duba tafsirin shi a gurin da na faɗa a cikin Suratul Tauba, ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ba sai ka ja ba ramma. Karkashin wannan aya sai shi Asafi ya kawo, ma'ana a Faidul Kashani ya kare waya cewa ana zaune a cikin kogo, sai jana Abubakar ya tada hankalinsa, sai manzo Allah ya ce bari in nuna maka mutanen Madina. Sai manzo Allah ya shafi fuskar sayyidina Abubakar, sai ya hangi mutanen Madina a zaune cikin nutsuwa. Sai manzo Allah ya ƙara shafar fuskarsa, sai ya ga mutanen da suke hijira zuwa ga Habasha ga cikin nutsuwa. Sai wai a lokacin da manzon Allah ya wa sayyidina Abubakar wannan, wai sai sayyidina Abubakar ya kudirce a zuciyarsa cewa manzon Allah sihiri yake. Shin wannan ba zagi ba ne? Wannan ba cin mutunci ba ne? Ka sibata cewa duk wanda ya kudirce manzon Allah mai sihiri ne, wannan ya zama kafiri. Kaga a nan ya kafirta sayyidina Abubakar a cikin wannan littafi. Har wa yau cikin tafsirin Safi na Faidul Kashani, juz'i na 2, shafi na 15, yana cewa Al-Mughiratu bin Shu'ba hadha huwa ahadu ru'asa'il munafiqin min ashabil Aqaba was-Saqifa la'anahumullah. Haka yi faɗa, sai dai mu ce la'anaka Allah. Yana cewa Mughira ibn Shu'ba sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, sai yake cewa shine shugabannin munafikai, ɗaya ne daga cikin shugabannin munafikai, sannan kuma da sahabbai, ɗaya ne daga cikin shugabannin munafikai. Sannan sai ce da kuma waɗanda suka yi manzan a suka yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar a Saqifa, wanda suka yi Sayyidina Abubakar mubaya'a a gurin da ake kira Saqifa, sai ce la'anahumullahu, Allah ya la'ance su. Kai mai sauraro ka san waye ya wa Sayyidina Abubakar mubaya'a a Saqifa? A cikin su akwai Sayyidina Abubakar shi kanshi, akwai Sayyidina Umar, akwai Abu Ubaida da manya-manyan sabon manzan Allah. Amma wannan dan shikar ya ce Allah ya la'ance shi. Shin wannan zagi ne ko ba zagi ba ne? Sannan malamin su da ake kira Hussein Ali Usfur Al-Bahrani, cikin littafin sa Ma'asinul I'tiqad fi Usul ad-Din, yana cewa wa yajibu, ina karanta larabcin ne dan kai dan shi'a ka san ilimi na addini sai an iya larabci. In baka iya larabci ba to da sauranka. Shi yasa nake karantawa nake fassarawa. Wa yajibu i'tiqadu anna al-muhariba li Ali alayhi salam wa lil a'immati kafirun. Wannan yake cewa wai wajibi ne ka kudirce duk wanda ya yaƙi Sayyidina Ali ko ya yaƙi a'imma Wannan kafiri ne. Sai ce fa bi hadha, sai ce da wannan ne na ataqidu, muke kudircewa, in ji shi malamin shi ya ce da wannan ne muke kudircewa, wa naqta'u, muka yanke, bi anna Muawiyata wa Talhata wa Zubaira wal mar'ata wa ahla Nahrawan wa ghayrahum mimman harabu Aliyan wal Hasan wal Husayn kuffarun bit ta'wil. Yace da wannan ne muke yankewa cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Muawiya da Talha da Zubair da matan nan almar'a, kun san wa yake nufi anan? Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yace da matan nan da ahla Nahrawan wanda suka yaƙi da Sayyidina Ali, waɗannan khawarijawa ne. Sai ce to muna kudircewa waɗannan gaba ɗayan su kafirai ne. Shin wanda ya kafirta Nana Aisha bai karyata Alqur'ani ba? Wanda ya kafirta waɗannan manya-manyan sabon manzon Allah bai karyata manzon Allah ba? Yana nan a cikin hadisi, manzon Allah ya bushara ga aljanna ga waɗannan sahabbai, daga cikin su akwai Talha, akwai Zubair. Manzon Allah ya faɗa cewa 'yan aljanna ne. Shi abu tsaya nan ba wajen cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Cikin babban littafin su Alkafi, Al-Usul min Alkafi na Al-Kulaini, juz'i na 1, shafi na 56, ya rawaito riwaya daga Abu Ja'far, yana cewa wai lokacin da Hassan ya zo barin duniya, yayi wasiya ga ɗan uwan shi, yayi wasiya ga ɗan uwan shi Hussein. Lokacin ma'ana da Hassan ya zo barin duniya, yayi wasiya ga ɗan uwan shi, yana ce masa: "Ina maka wasiya, ka kiyaye wasiyan nan." Yace idan na mutu, ka shirya ni, ka ɗauke ni, ka kai ni gurin manzon Allah in yi ban kwana da shi, sannan ka kai ni gurin mahaifiyata Fatima in yi ban kwana da ita. Yace sannan ka dawo da ni Baki a ka binne ni, domin Nana Aisha za ta cutar da ni saboda adawar ta ga Allah da manzon Allah. Haka ya rubuta, wai Nana Aisha tana adawa ga Allah da manzon Allah. Wannan ba cin mutunci bane? Wannan ba zagi bane? Ba su tsaya a nan ba, sai da har wayo ya kawo cikin Usulul Kafi daga Abi Abdullah, yana cewa wai faɗin Allah: "Wa huɗu ila tayyib min alqawli."
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Yace wannan aya, "Wa huɗu ila tayyib min alqawl", an shiryar da su zuwa ga kyakkyawan magana, kyakkyawan zance. Sai ce waɗannan wanda ake nufi su ne Hamza da Ja'far da Ubaida da Salman da Abu Zar da Miqdad ibn al-Aswad da Ammar, su ne Allah ya shirye zuwa ga kyakkyawan zance. Sai ce "Wa huɗu ila siratul hamid", an shiryar da su zuwa ga tabarki madaidaici, tabarki abin yabo, su ne waɗanda aka shiryar da su zuwa ga Amirul Mu'minin. Ma'ana ba wai sun gane wani abu ne, sun gane Amirul Mu'minina. Sai ce amma faɗin Allah, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum."
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Na'am, bari ka ji tafsirin dan shiƙa ga wannan ayar. Sai ya ɗauko inda Allah ke cewa: "Walakin Allah habbaba ilaykumul iman", Allah ya sanya muku son imani, "wa zayyanahu fi qulubikum", ya ƙawata shi cikin zukatanku. Sai ce anan abin da ake nufi da imani shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Sai ce "Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan", Allah ya ƙi muku, ma'ana Allah baya son ku da kafirci da fasikanci da sabo. Sai ya fassara waɗannan abubuwa guda uku da al-awwal was-sani was-salis. Waye al-awwal? Sayyidina Abubakar. Sannan as-sani Sayyidina Umar, as-salis Sayyidina Usman. Waɗannan idan ka ji Shi'a sun ce na farkon, dan yanzu suna faɗa, zaka sun ce na farkon ko na biyun ko na ukun, suna nufin na farkon Sayyidina Abubakar, na biyun Sayyidina Umar, na ukun Sayyidina Usman. Wai su ne al-kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan ba zagi bane da cin mutunci. Yan uwa, maganganun na da yawa.
Wala Allah wani ya ce to ai waɗannan littattafai, kila wani ɗan Shi'a ya ce ai waɗannan littattafai mu ma ba mu yarda da su ba, kuma mu waɗannan malamai ba mu san su ba. Sai in ce to saurara ka ji malaman da ka sani. Khomeini cikin littafin sa Kashful Asrar, shafi na 123, ga abin da yake cewa, ka ji wata magana ta kafirci. Yace innana la na'budu ilahan yuqimu bina'an shamikhan lil ibadati wal adalati wat tadayyun. Khomeini ya ce mu ma ba bautawa Allah da zai tsaye da gini, gini mai kakke, ginin da ya ƙunshi adalci da addini, tsayayyen gini. Allah da zai tsaye da irin wannan ginin, summa yaqumu bi hadmihi bi nafsihi, sannan ya zo ya rushe ginin da kanshi. Wannan Allah ba ma bauta masa. Me ya rushe ginin? Sai ya ce wa yujlisu Yazidan wa Muawiyata wa Usmana wa siwahum min al-utati fi mawaqi'i al-imarati ala an-nas. Allah da zai zo ya zaunar da Yazidu, ya zaunar da Muawiya, ya zaunar da Sayyidina Usman akan gadon mulki da iko, ya ba su iko da mulki, to mu wannan Allah ba ma bauta masa. Kun ga wannan ba kafirci ba ne? Allah ya riga ya kaddara Sayyidina Muawiya yayi khalifanci, ya kaddara Yazid yayi khalifanci, ya kaddara gabanin Sayyidina Usman yayi khalifanci. Sai yau wani ya zo a ƙarshen duniya sai ya ce Allah da ya kaddara wancan abin ya faru mu ba ma bauta masa. Sai yake cewa wala yaqumu bi taqriri masirati al-ummati ba'da wafati nabiyha. Haka nan Allah da zai ƙyale al'umma ba zai gaya mata ga inda za ta yi ba bayan rasuwa annabinta, mu ba ruwanmu da wannan Allah din. Wannan ba kafirci ba ne? Kun ga yana ɗaukar Sayyidina Usman da Sayyidina Muawiya wai azzalimai ne, masu girman kai ne, masu ɗagawa ne, dan haka Allah ne ba su mulki, su ba su ba wannan Allah din. Wannan fa Khomeini ne yake faɗa cikin Kashful Asrar, shafi na 123. Bai tsaya nan ba, cikin shafi na 126 yana cewa innana la sha'ana lana bi shaykhaini, mu ba ruwanmu da Sayyidina Abubakar da Umar, wa ma qama bihi min mukhalafatin lil Qur'an, da irin sabawa alqur'ani da suke, mu ba ruwanmu da su. Sai yake cewa min tala'ubin bi ahkamil ilah, ba ruwanmu da wasan da suke da hukunce hukuncen Allah, wa ma halalahu wa harramahu min indihima, da abin da suka halatta da abin da suka haramta da gurin su, ba ruwanmu da wannan bannan da suka yi, wa ma marasahu min zulmi, ya ce haka nan ba ruwanmu da zaluncin da suka yi. Shi a gurin Sayyidina Umar azzalimi ne, Sayyidina Abubakar azzalimi ne, kuma Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar jahilai ne, sun yi jahilci, sun halatta sun haramta da karan kansu. Wannan hukumi ne da yake faɗa cikin littafinsa Kashful Asrar, shafi na 126. Wannan Khomeini kowa ya san malami ne da ya zo daga baya, kuma har yau shi ana girmama shi, suna ma yawo da hotunan shi. To akwai wanda ma yake raye, akwai malamin su da ake kira Dr. Muhammad Tijani As-Samawi, su sun san shi, yana da littafai da rubuce-rubuce da yi. Ga abin da yake faɗa cikin littafin sa Shi'a Hum Ahlus Sunna. Cikin littafin sa Shi'a Hum Ahlus Sunna yana cewa wa bihaza yatabayyanu lana wa likulli ba'isin anna Aba Bakra wa Umara wa Usmana wa Abdurrahman bin Auf wa Aba Ubaida Amir bin Jarrah kanu yarfuduna sunnata nabawiyya. Yace da wannan bayani ne za gane Sayyidina Abubakar da Umar da Abdurrahman bin Auf, sannan da Aba Ubaid al-Amir bin Jarrah, wanda manzo Allah ya ce aminu hadhihi al-umma. Yace duk waɗannan da bayanin da ne za a gane ba ruwansu da sunna, sun watsar da sunna, ba su bi sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Sannan wa yajtahiduna bi ara'ihim, suna ijtihadi da ra'ayoyinsu, jaryan wara al-masalih ad-dunyawiyya, dan neman duniya. Kurin duniya suke bi, waɗannan 'yan duniya ne, 'yan tasha ne, abin da suke yi abin da suka ga dama suke yi. Sai ya ce wa min ajli khilafa, kuma dan su samu mulki, walau kallafahum zalika ma'siyata Allah wa rasulihi. Yace ko da haka zai sa saba wa Allah, saba manzon Allah, su waɗannan duk abin da suka ga dama suke yi ko da saban Allah ne. Wannan ba zagin Sayyidina Abubakar da Umar ba ne? Wannan fa kaɗan kenan daga cikin maganganun irin waɗannan mutanen. Da haka abin da nake kira ga waɗanda suke yin Shi'a, su tashi na barko su yi karatu, su daina, ma'ana a daina jan ku ido rufe. Babu yadda za a yi makaho ya ja mai ido, babu yadda za a yi mutumin da baya karanta Alkur'ani, baya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya iya karanta baki daidai, a ce shi zai ja mutane zuwa ga abin da yake daidai. Dole a fada cikin fagamniya, dole a fada cikin abin da yake bata. Kuma wallahi summa billahi wa tallahi, muna gaya muku wannan ne dan muna so mu gudu tare mu tsira tare. Ba muna faɗa ba ne dan ba ma ƙaunar ku, ko ba muna faɗa ba ne dan muna so mu ci mutuncin ku. Muna ɗora hannunku ne akan cuta.
Dan ku ga cuta ku guje ta, dan kuma ya zama mun samu uzuri a gurin Allah madaukakin sarki. Dole ne sai an yi karatu za a gane gaskiya. Idan ba a yi karatu ba za a gane gaskiya ba. Waɗannan maganganu kaɗan ne daga cikin irin maganganun da waɗannan mutane suke gaya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani ɗan shi'ar da zai zo ya ce waɗannan maganganu ƙarya ne, to a shirye nake. Kowa ya jire an kira ni da sunana da adireshi na. A shirye nake ya zo duk littafin da na faɗa a nan zan ɗauko in nuna mai littafi da juzu'i da shafi kuma in bashi ya karanta, sai ya gane cewa abin da aka faɗa ƙarya ne ko gaskiya ne. Domin ba ma kage, ba ma ƙarya, ba ma son zuciya. Kullum roƙon Allah muke raba mu da waɗannan abubuwa. Abin da muke faɗa, abin da muka tara an rubuta muke faɗa don mu nusar da mutane zuwa ga abin da yake mara kyau, don kuma mu ɗora su kan abin da yake mai kyau. Waɗannan irin maganganu suna nan birjik a cikin littattafansu. Sannan ma duk wanda yanzu yake bin kafofin yada labarai, musamman na zamani irin Facebook, zai ga irin maganganu miyagu da irin waɗannan mutane suke rubutawa da sunan addini, da sunan ma'ana wai suna kare iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hanyar iyalan gidan Annabi daban, hanyar da suka bi daban. Iyalan gidan manzon Allah da sahabbai tare suke, kamar yadda Allah ya faɗa a kansu, ya ce ruhama'u bainahum. Allah
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ya suke?
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Ubangiji Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Muhammad manzon Allah ne. Jumla cikakkiya wadda ta ba da fa'ida, wanda kuma dole mutum ya yi imani da ita in dai yana so ya zama musulmi. Duk wanda bai imani da wannan ba, ba musulmi ba ne. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Billahi alaikum, suwaye suke tare da manzon Allah? Sayyidina Abubakar baya tare da shi? Sayyidina Umar baya tare da shi? Sayyidina Usman baya tare da shi? Sayyidina Ali bin Abi Talib baya tare da shi? Abu Huraira, Abdullahi dan Mas'ud, Nana Aisha, Hafsa da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk yadda ka kai da san kin gaskiya, baka isa ka ce su ba sa tare da manzon Allah ba. Shi yasa Allah ce wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi. Sai Allah ce ruhama'u bainahum, masu jin kan junan su ne. Ya Allah zai ce mana waɗanda suke tare da manzon Allah masu jin kan junan su ne, kai kuma ka zo ka ce mana a'a, masu tsanantawa ne a kawunan su, sun rarrabu, sun ci mutuncin juna, sun yi kaza, sun yi kaza. Wallahi ƙarya kake. Abinda Allah ya faɗa shine gaskiya, abinda Allah ya faɗa shine gaskiya. Sai Allah ya ce ashidda'u alal kuffar, masu tsanantawa ne ga kafirai. Haka sabon manzon Allah suke. Ka karanta sira ka ga yadda sabon manzon Allah a ɓangaren kafirci, a ɓangaren yakar kafirci, a ɓangaren yakar banna ba sa sassautawa. Ka karanta kuma a ɓangaren tausayi da jin kai da rahma da ma'ana abin da ya shafi tausayin juna, ka ga yadda sabon manzon Allah suke. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk khalifofin nan guda huɗu babu wanda manzon Allah bai da alaka da shi ta zama firiki. Sai jina Abubakar ya aura manzon Allah yarsa. Nana Aisha tace zauji Rasulullahi lam ara ghayrahu, manzo mijina manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ban ga irin shi ba. Tana albakari da wannan, kuma dole ka yadda da wannan. Sannan ka duba Sayyidina Umar ya aure, ma'ana ka duba Sayyidina Umar ya aura wa manzon Allah yarsa Nana Hafsa, yar Sayyidina Umar tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har ma kamar yadda ya inganta hadisi, manzon Allah ya taba sakinta, sai mala'ika Jibril ya sauke ce kame da ita, fa innaha sawwamatun qawwama, mace ce mai yawan azumi, mai yawan tsayuwar dare. Nana Hafsa kenan, Allah ya kara mata yarda. Sayyidina Usman ƴaƴan manzon Allah guda biyu ya aura. Manzon Allah ya bashi ta farko ta bar duniya, manzon Allah ya bashi ta biyu. Waye ya sami irin wannan daraja? Waye ya sami irin wannan girma? Sannan kuma ka zo kan Sayyidina Aliyu, shi ya aure na Fatima, Allah ya kara mata yarda. To wa zaka cire a ciki ka zaga, ka ci mutunci, ka kuma raba kansu ka ce ba tare suke ba?
Bayan wannan, ka duba, idan ka bi tarihi za ga auratayya sai yadda ta cakuɗe tsakanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Dan haka ƙarya ne a ce wai da kare Ahlul Baiti, da sunan kare Ahlul Baiti, da sunan ƙaunar iyalan gidan Annabi, sannan za a zo a dinga zagi da cin mutunci da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali bai haka ba, Sayyidina Hassan bai haka ba, Sayyidina Husaini bai haka ba. Haka nan idan ka biyo ƴaƴansu wanda suka biyo baya, duk a'imma Shi'a guda 12 nan da suke da awar a'immarsu, babu wani wanda in ka cire na 11 wanda babu shi dama tatsuniya ne. Guda 11 nan, idan ka cire guda ɗayan na ƙarshe, guda 11 nan babu wani wanda a cikinsu ba mutumin ƙwarai ba ne, babu kuma wanda a cikinsu baya girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga kenan ashe in hanyar gaskiya za a ɗora ka, in tafarki na gaskiya za a ɗora ka, sai a sanya ka ƙaunaci duka biyun. Idan ka raba tsakanin sahabban manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, ka ɓace. Dole ka ƙaunace su gaba ɗaya. Shi yasa mu a sunna, in kana karanta littafin hadisi, za ka karanta hadisin Abu Huraira, ka karanta hadisin Nana Aisha, ka karanta hadisin Abdullahi dan Abbas, ka karanta hadisin Nana Fatima, ka karanta hadisin Aisha radiyallahu anha, ka karanta hadisin Nana Hafsa, ka karanta hadisin da aka rawaito daga Jafaru Sadiq. Ma'ana duk waɗannan Ahlul Bait za ka samu hadisan su a cikin littattafan mu, domin dole sai ka haɗa su sannan za ka zama mutumin kirki. To irin waɗannan maganganu su ne muke nusarwa, su ne muke jan hankali, su ne muke so ƴan uwanmu su fahimta su gane ba gaskiya ake so a ja su ba, ana so a ja su ne zuwa ga wani addini daban ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. Hakika manzon Allah ya umarce mu da girmama iyalan gidan shi, ya umarce mu da kiyaye haƙƙin su, kuma sahabbai sun kiyaye wannan. Sai jina Abubakar yana faɗa ya ce wallahi in sada zumuncin iyalan gidan Annabi ya bi in sada zumuncin iyalan gidana. Sai jina Umar yana cewa musuluntar ma'ana Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi soyuwa a guri na fiye da a ce mahaifina ya musulunta. Dan haka sun kiyaye wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun zauna lafiya da su, sun ma'ana yi addini kamar yadda Allah ya umarta. Sayyidina Ali ya shiga cikin gwamnatin Sayyidina Abubakar, ya ba da gudunmawa, ya zauna tare da shi, ya ba da gudunmawa, har ma an je yaƙi an da an ba shi kuyanga, ya yi sadaka da ita ta haifa masa da ake kira Muhammad bin Hanafiya. Wannan duk wani abu ne sananne a cikin tarihi. Da haka mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa kan tabarkin gaskiya. Duk wani tabarkin da zai saba Alqur'ani, zai saba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai saba tafiyan magabata, wallahi bata ne. Dan haka mu nisance shi, mu dawo kan abin da yake na gaskiya. Yan uwa, abin da zan kankare da shi, zan karkare da shi, shine mu koma mu yi karatu, mu koma mu yi karatu, mu koma mu yi karatu. Addinin Musulunci addini ne na karatu. Idan baka karatu za a yi ta maula da kai, wannan ya buga ka can, wannan ya buga ka can, wannan ya buga ka can. Amma in kana karatu, bayan ka ji wa'azi kuma sai kai karatu, bayan ka ji wa'azi sai kai karatu. To in kana yin wannan, da izinin Allah, Ubangiji Allah zai shiryar da kai. Allah ka dora mu tabarki madaidaici, ka ba mu zama lafiya a cikin ƙasar mu da duk sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka ɗaukaka sunna da Ahlus sunna, Allah ka ɗaukaka sunna da Ahlus sunna, Allah ka kaskanta kafirci da kafirai, Allah ka kaskanta kafirci da kafirai. Wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wa arju an tansarifu rashidin.
Wai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, Allah ya saka da alheri.